A wannan ai so ake kure abi ka yadda ka yi abubuwan alheri ɗin a ciki. Magana alamomi, wannan maganganu ne da malamai suka yi cewa idan ya zo alamunsa, idan ana tsananin zafi a wannan daren sai a ji zafin ya ɗan yi sassauci, kuma za a ji ƙarancin kukan jakuna, sannan za a ji yawancin carar zakaru. Sannan in garin yana da duhu da hazo ko hadiri yana rufewa, to akan ɗan samu sauƙi garin ya washe. To wayannan su ne kuma in gari ya waye sai a ga ranar ba ta kaifi sosai. To suka ce to sai a sa ran Lailatul Qadr ya wuce. Sa rai ake, ba wai tabbas ba ne wannan. Eh, shine. Amma shi kawai ana yin sa dole tabbas, amma hasashensa ake. In Allah ya sa mutum ya muwafaƙa shi kenan. Dama muwafaƙa ka ce kai ta ƙoƙari sallar magrib, isha da asuba da cikin jama'a kake, in dai kai wannan to in Allah da ka dace da Lailatul Qadr.
Nakan ji wani lokacin wasu mutane suke cewa idan mutum ya ga haske da daddare, to shine alamar cewa ya riski daren Lailatul Qadr. Me matsayin wannan?
Wannan ana dai faɗa. Akwai abubuwan da yake sirrin Allah ne da bayansa, wannan ba buɗa su ake ba. Eh, abin da yake na kowa da kowa shari'a ta shimfiɗa shi ake magana a kai. Eh, dagewa ake abu Allah. Kuma abin da ake nufi wannan fifikon na dare ɗaya da ya fi wata 1000 shi ake ci riba a ciki. Eh, dan mutum zai iya zauna yayi ta sallah ne ba sallama har wata 1000? Ma in kai raka'a biyu a wannan sai ta fi ta wannan. In kai istighfari haka ya fi wancan. Haka abin da ake so tarin alheri, wato umrun ada, sunan abin umrun ada kuni, wato wata rayuwa ce ta kyauta Ubangiji ke dunƙule ta a cikin 'yan awanni. Duka ba wuce awa 12 ba, amma an dunƙule su an cunkusa abin da yake ya fi na wata 1000 a cikin alheri. Shine ma'anarsa ai. Duk wanda yake raye musulmi in Allah ya yarda Allah zai yi muwafaƙa. Shi yasa muke ta wa Allah godiya mu al'ummar musulmi da muka samu kanmu a wannan. Eh.
Me matsayin zakkan fidda kai a shari'ar musulunci?
To zakka fidda kai wajibi ce. Wajibi ce. Annabi alaihi salam wajabta ta. Amma malamai sun yi saɓani. Waɗansu sun ce wajibi ce da Ƙur'ani da Sunna. Annabi alaihi salam ya wajabta ta da nassin hadisi, kuma akan ru'us aka kira ta, akan rawuka aka ɗora ta. Sai suka ce har Ƙur'ani ma ya faɗa. Suka ce dalilinsu shine qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fasalla. Ce wannan ita ce ayar da suka dogara cewa ta wajabta musulmi yin zakkar fidda kai. Amma hadisi mashahurin zance da sunna zakkar fidda kai ta tabbata wato akan musulmi. Mutum yana fitarwa akan kansa da matansa da 'ya'yansa. In yana da hadimai ma shi zai fitar musu. Mahaifansa in ba su da ƙarfi shi zai fitar musu. In suna da mai musu hidima ma shi zai fitar musu. In mai ɗakinsa tana da mai mata hidima ma shi zai fitar. Inda lokacin bayi ne ma shi zai fitarwa da bayinsa. Ko da kuwa ya ɗan ɗora masa wani abu bai gama ba. Ko sayar da shi ya yi a kan khiyari zuwa lokaci kaza. In an abin ya tabbata ba illa zai cinikin ya tabbata. To kafin lokacin in zakka fidda kai ta yi mai shi na asali shi zai fitar. Baiwa mutawadi'a ita ma wadda aka kai ta amana gurin wata mace mai amana a zauna, in ta yi al'ada shi kenan ciniki ya faɗa, in ba ta yi al'ada ba ciniki ya tashi, mai ciki ce. A wannan muddar in addu'an fidda kai ta zo, shi mai ita na asali shi zai fitar mata da fidda kai. Wannan haka ake yi.
Yaushe ya kamata mutum ya fidda zakkan
To shi fidda kai a lokacin da ya kamata a fidda shi shine kafin wato alfijir na ranar sallah. Kafin alfijir izo a wannan lokacin ake. Amma malamai sun yadda kafin kwana 3 Ramadan ya ƙare in ka fidda zakka fidda kai ta yi, don ka samu ka rarrabawa wanda suke da buƙata. Kuma ana so ka ba da ita kafin ka tafi idi. In dai mutum yana da iko, in yana da iko ya bari sai bayan idi kuma ta zama sadaka a cikin sauran sadakoki. Eh, sai dai in kuma babu, na'am.
In ba shi da iko ne kuma shi kenan. Sai dai ita fidda kai tana da bambanci da layya. Ita layya sha'ira ce, ita ko fidda kai saddul khalla shine bambancinsu. In aka ce sha'ira, kwanakin nan guda uku in suka wuce to ba a ramuwar layya. Wani abu ne da ya taso ake yin sa na jama'a, shi ake so a ga alamun kowa a cikinsa. To in kwanakin suka wuce ba za ka yi ba. Ita kuwa fidda kai saddul khalla, wato cike gurbi da fitar da mutum daga matsi, shi a kowane ranakun shekara za a yi shi. Idan mutum ba shi da iko sai bayan wata 6 ya samu sai ya fitar, saboda saddul khallati ne ba sha'ira ba ne. To shi haka ake masa.
Na'am. Akwai adadi ne na ita wannan zakar fidda kan wanda kowane mutum zai fitar?
Adadi sa'i guda ake fitarwa kowane mutum ɗaya, muddin nabi huɗu.
Na'am.
Kowane mutum ɗaya za a bayar a madadinsa. Muddin nabi huɗu sa'i guda kenan.
Na'am.
In babu sai a samu hafana tafi na matsakaici, ba mai kwafcecen hannu ba mai kuma ƙanƙani ba.
Na'am. Na'am.
In aka yi huɗu shine yake zama, wato yake zama a wannan muddin nabi ɗaya. Sai a sake, a sake, a sake. In ba a da ma'auni ma wannan shi kenan ya isa.
Na'am.
Eh.
Malam, shin ya halatta mutum ya bayar da kuɗi ko wani abu a matsayin zakar fidda kai?
To kafin wannan, zakkar fidda kai tana da bambanci da kafara ta zihari, tana da bambanci da kafara ta rantsuwa, tana da bambanci da kafara ta azumi.
Na'am. Na'am.
Ita zakkar fidda kai kana iya fidda ta mutum ɗaya tak, wannan sa'in ka raba talakawa da yawa.
Na'am.
Ƙwaya ɗaya ce amma sai ka raba, ka tsantsun goya ka ba wancan, ka ba wancan tayi.
Na'am.
Kana kuma iya haɗawa da yawa ka ba mutum ɗaya.
Na'am.
Amma wannan khilaful aula ne. Ka tattara zakkar fidda kan mutum 10 ko mutum 20 ka ba mutum ɗaya, in ka yi ta yi, amma ba haka aka fi so ba.
Na'am. Na'am.
Eh.
Akwai waɗansu mutane wanda aka ware su wanda za a iya ba zakar fidda kai?
Ai mabukata ake bawa, shi kenan. Dama shine saddul khalla ɗin ai, wanda yake cikin matsatsi a yi masa. Kuma abin da Annabi alaihi salam ya faɗa kenan cewa a wannan ranar ake so a farantawa wato talakawa, a ba su abincin da su ma za su ci a wannan ranar, ba za su zo su yi gulam suna kallo mutane suna ci ba su kuma ƙuda ya bi bakinsu ba.
Na'am. Na'am.
Shi yasa aka ce an ɗora ta a wannan. Eh.
Mutum zai iya ɗaukan zakar fidda kai da ɗan wani abu ɗan ɗora wa mutum a kai a matsayin zai iya sarrafa?
A'a, ba zai ba.
Na'am.
Ai in Allah ya shar'anta abu iya nan za ka tsaya.
Gaskiya ne.
In ka yi zakka da kai ka ba da ita kaɗai, sai bayan ta shiga hannunsa ka tabbatar zakka da kai ce, na gama abin da aka ɗora mun to kuma ga wani ihsani daban ma ba a haɗe ke da ita ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba za ka ƙara akan wanda aka ɗora ba. Iyakacin nan tun da Allah wannan ya ce malaman shari'a suka ce Allah ya shar'anta abu girmama abin da ya ƙayyade ake yi, sai ka ba da iya ita.
Gaskiya ne. Na'am.
In za ka yi masa ihsani a wajenta za ka yi masa, amma kar ka haɗa su guri ɗaya.
Na'am.
Malaman fiƙihu suka ce haɗa su guri ɗaya ta rushe.
Gaskiya ne. Menene matsayin sallar idi?
A sallar idi nafila ce ai daga cikin nafiloli.
Na'am.
Eh, nafila ce wadda ake yin ta da hantsi a wajen gari.
Na'am.
Eh.
Wato dai mutum ba shi damar da su tari idan ka ga mutane idan sun je sallar idi kafin liman ya ƙaraso sai ɗan yi wasu salloli raka'a biyu ko uku.
To ai ba masallacin Juma'a ba ne ko masallaci na khamsu salawat. Wurin idi musalla ake ce da shi.
Na'am.
Ba guri ne za a ce in ka shiga ba an wajabta maka sai kai tahiyatul masjidi.
Na'am.
Sannan a wannan lokacin ita kanta sallar da za a yi nafila ce, balle kuma ita ma a yi mata nafila, ba a yi mata nafila.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, abin da ake yin an je kabarbari ake tun daga gida za a dinga kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukuratan wa asila har a shiga masallaci musallar idi.
Na'am. Na'am.
In aka je aka zauna ma ita ake ta yi har liman ya fito, sarki ya fito a yi sallah. Shi kenan a kuma da gida ana kabarbari shi kenan.
Na'am.
Amma ba nafila ake ba kafin a yi sallar idi.
Na'am. Shari'a ko wata irin shiga da ta ware wanda mutum zai yi a ita wannan rana ta sallar idi?
Ita ranar sallar idi abin da shari'a ta ce a yi ado, a yi kwalliya kowa amma gwargwadon ikonsa.
Na'am.
Wanda yake da sabon kaya ya sa, wanda ba shi da su ya wanke su zama fes fes, shi ma ya saka izo. Shi ke nan abin da shari'a ta ce a yi.
Na'am. So tari nakan ga mutane da zarar an kammala ita wannan sallah, sallar idi, sai na ga sun watse ba sa sauraron huɗuban da liman yake.
To ai mafi yawan yanzu ibada mutane da ka suke yi ai. Kuma sukan ɗauki Allah yana karɓa karɓa karkararsa. Ai shi Allah karɓa karkararsa ake masa saboda yana da buƙata bawa ya bi shi in yi ba daidai ba Allah sai a ba shi haƙuri karɓa haka. In ba haka ba za ka yi asarar labarinsa da wannan. Kayi yanda ya ce ma sai kai masa magiya ya karɓa don bai karɓa ba kai asara. A ƙa'idar shari'a sai an yi sallar idi sannan kuma liman ya tashi ya huɗuba shine kammalawa.
Na'am.
Kamar yadda ita kuma Juma'a sai an fara yin huɗubar sannan ake sallar Juma'a.
Na'am.
To amma ita idi sai an yi sallar idin sannan ake yin huɗuba shine shari'a. Saboda haka duk wanda ya je sallar idi in aka gama to ya dakata a yi wannan huɗubar a isar da saƙon musulunci sannan in an gama ya tafi gida. Wannan shi ake yi.
Na'am. Akwai wata ibada da ya kamata mutum ya aikata bayan sallar idi?
A ita yawmul idi ai yawmu akalin wa shurbin.
Na'am.
Ranar tanɗe-tanɗe ne a ci a sha, a yi dabge, a dafa nama, a soya nama, a toya nama, a gasa nama. A yi duk irin waɗannan abubuwan su ake buƙata mutum a yi a wannan lokacin.
Na'am.
Abinci iri-iri da abubuwan sha da nannage da za a yi a samu asir kamar irin su tsimi, lemo, wane ne haka dai abun sa dafa shayi, a yi duk abu dai na jin daɗi. Wannan ranar ita ake so a yi, a yi kwalliya, a je a gaida 'yan uwa, a sada zumunci, a ci a sha. Wannan shi ake buƙata a wannan.
Na'am. So tari a wannan lokacin za ga mafi yawancin ita ranar sallar idi, za ga ana samun irin ɗan matsaloli na harkar ciye-ciye da bayani. Shin akwai ɗan wasu 'yan itatuwa da wani ya kamata mutum ya ci a wannan rana?
Hmm? Na'am?
Itatuwa.
A me ai tambaye ce ban ji ba.
Ma'ana an ce ranar sallar idi rana ce ta ci da sha.
Eh.